Idan wani ya tambaye ka cewa menene sana'arka, zaka iya bashi amsa da Turanci? To yau zamuyi magana ne akan Turancin da ya shafi my job, wato sana'ata, ma'ana sana'ar da nake yi. To kuma ga misalan kalmomin da zaka iya faɗa na sana'o'i da suke. Akwai teacher, malanta, malamin makaranta; farmer, manomi; driver, matuƙi, ma'ana mai tuƙa mota, mai tuƙi, mai aikin tuƙin mota; tailor, wato mai ɗinki, mai sana'ar ɗinki; doctor, likita; nurse, ma'aikaciyan jinya ko ma'aikaciyar jinya; student, ɗalibi. To ga misalan yadda zaka yi hira, zaka yi magana da Turanci, ya zamanto in an ma tambaya, musamman kaje za a ɗauke ka aiki ko ka samu kanka a wani wuri, ko kaje neman visa domin ka bar ƙasar ku ko ka dawo daga ƙasar ku. Misali tambaya, ga ƴar ƙwarya-ƙwaryar hira tsakanin mutum biyu, mutum na farko A, mutum na biyu B. "What do you do?" Mutum na farko zai tambaye ka cewa "What do you do?" Me kake yi, ma'ana menene sana'arka? What do you do? Me kake yi ko kuma menene sana'arka? Shi ga B nan ya bada amsa, ya ce "I am a teacher. I am a teacher." Ni malamin makaranta ne. I am a teacher. Ni malamin makaranta ne. To ga A nan ya ƙara yin tambaya, ya ce "Where do you work? Where do you work?" A ina kake aiki? Ma'ana a ina kake wannan aikin da ka faɗa? Ga B nan ya bada amsa: "I work in a university. I work in a university." Ina aiki ne a jami'a. To da yake tare muke koya, kaima kaje kayi wato interview da ƴan ajin ku kamar aƙalla mutum biyar, kai musu shigen wannan tambayar ko kuma ka faɗaɗa tambayar, sai ya zamanto ya baka damar yin wato gwajin da in ka samu kanka a wani wuri zaka, in an ma tambaya zaka iya bada amsa. A ƙarshe kar ka manta da cewa English ba wahala.